Watan Ramadan, wata mai alfarma, ya sake zagayowa.
A cikin wannan wata na Ramadan aka fara saukarwa da fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da littafi mai tsarki, Alkur'ani.
Haka ne, Shamsiya, kuma al'ummar musulmai sama da biliyan 1.5 a faɗin duniya ne za su yi azumi a kullum har tsawon kwanaki 29 zuwa 30, ba ci ba shan ruwa, daga fitowa zuwa faɗuwar rana.
Ramadana wata ne da ke koyar da kyawawan ɗabi'u domin neman rahaman Ubangiji, domin rayuwa da haɗuwa da Allah cikin salama.
Kuma wannan wata na Ramadana yana ƙara tunatar da musulmai game da mahimmancin taimakon masu buƙata da abinci, abin sha, sutura da dai sauransu.
To Halima, sai dai Allah ɗaya gari banban. Yayin da mu a nan Najeriya za mu ringa yin azumi kusan sa'o'i 13 a rana, ba haka lamarin yake ba a wasu ƙasashen duniya.
Haka abin yake, Shamsiya, domin musulmai a ƙasar Norway za su kwashe tsawon sa'o'i 19 suna azumi a kowace rana a cikin watan Ramadana, yayin da musulmai a ƙasar Argentina za su kwashe tsawon sa'o'i 12 su ma suna azumi.
Saboda gajiya da ƙishin ruwa da mai azumi ke fuskanta, ƙwararru a fannin kiwon lafiya suna ba da shawara a yi kyawawan tanadi a lokacin sahur.
Ga biyar daga cikin shawarwarin masana da za su taimaka wajen lafiyar jiki yayin ibadoji a watan Ramadana.
Yana da kyau mai azumi ya ɗauki shan ruwa aƙalla lita 2 a tsakanin buɗe baki da kuma sahur da mahimmanci, domin hakan zai taimaka wa gaɓoɓin jiki, idanu, hanci, baki, sarrafa abinci, taimakawa hanyoyin shigar iska cikin jiki da dai sauransu.
Yana kuma da kyau mai azumi ya kula da cin abinci mai gina jiki kuma mara nauyi a lokacin sahur. A rage yawan cin gishiri domin baiwa gangar jiki ƙarfin da yake buƙata a yayin azumi.
Motsa jiki akai-akai lokacin azumi ba tare da shan ruwa ba ko abinci zai taimaka wajen baiwa mai azumi ƙarfi.
A yayin aikin ofis kamar namu, a riƙa tashi ana hutawa banda yawan zama na tsawon lokaci akan kujera.
Da zarar lokacin buɗe baki yayi, a fara shan ruwa, sai dabino da kayan marmari masu gina jiki.
To baya ga waɗannan shawarwari daga ƙwararru, Shamsiya, akwai wasu sunnoni da ladduba waɗanda suka kamata mai azumi ya kiyaye su domin samun lada da yawa.
Yana da mahimmanci sosai yin sahur bisa ga bayanan malamai da kuma hadisai da ke nuna cewa akwai albarka mai yawa a cikin sahur.
Yana kuma da mahimmanci ga mai azumi ya gaggauta yin buɗe baki.
Kazalika malamai suna kwaɗaitarwa game da yin buɗe baki da dabino, domin yin hakan akwai albarka. Idan kuma mutum bai samu dabino ba, to ya fara da ruwa.
Allah ya ba mu ikon cin moriyar wannan wata mai ɗimbin falala. Ramadan Mubarak.